Bismillahirrahmanirrahim. Kishi ko butulci kashi na 12. To ita kuwa nata ɓangaren Murja, tun bayan da Habibu suka yi sallama da su Umma da yayanta Lawan ya masa rakiya, tare da alƙawarin za su yi magana da ita. Lawan kuwa na dawowa gida ya ba ta labarin Habibu a kan ta kira shi zuwa anjima kaɗan ta yi masa sannu da hanya domin ya ga lambarta kamar yadda suka yi. Murja cike take da matsananciyar damuwa da tashin hankali kan wannan hukunci da mahaifiyarta da kuma yayanta suka yanke na son haɗa aurenta da Alhaji Habibu. Domin kuwa tana da zaɓin zuciyarta da suka daɗe suna soyayya da fatan wata rana za su yi aure su rayu tare. Ta kulle kanta a ɗaki ta yi ta kuka sosai har sai da ta gama wanda ya ishe ta da kanta sannan ta bari. Lokacin da Lawan ke karanta mata lambar tana sawa a wayarta, Umma ke faɗin, "Banda abinki Murja, da shirme irin naki na ƙuruciya da baki san abin da ke miki ciwo ba, wannan yaron ai ke da kanki za ki tsaya tsayin daka domin ki so shi. A yanzu da rayuwa ta canza komai ya lalace, zaman lafiya da nutsuwa ake nema a zaman aure ai. Duk wannan soyayyar shirme ce, sai a yi auren a kasa samun jituwa." Lawan ya karɓa yana faɗin, "Umma ai ita ta kasa fahimtar hakan, don na fahimci har yanzu cikin ƙunci take da maganar. Kina ganin ko magana ta gagara? Amma ina laifin Alhaji Habibu, ya ko ba shi da komai, to abin a so zama da shi ne, domin yana da hali mai kyau, ga tausayi da son taimako, ga girmama ɗan uwansa ɗan adam." Ita dai Murja har zuwa yanzu babu abin da ta iya faɗa domin babu abin da ke bakinta wanda zai iya fitowa ta furta shi. Kanta yana ƙasa cikin zuciyarta kuwa banda zafi da ƙuna da tuƙuƙin baƙin ciki babu abin da take ji, tare da takaici akan ta'addancin da ake shirin yi wa zuciyarta a bata wanda ba shi ne zaɓinta ba. Tana ji tana gani amma babu yadda ta iya. Duk da irin biyayya da ta kasance tana yi wa Umma da yayanta wanda duk abin da aka ce mata sai dai ta ce to, ko da bai mata daɗi ba. Amma a yanzu su kansu sun fahimci ba son wannan haɗin take ba, don haka ne ma suke ta lallashinta gudun kar ta ƙi ta kuma canza masa fuska. Murja kasa daurewa ta yi ta ce, "Wai shin Umma da buƙatar dole sai an yi wannan haɗin ne? Shi ma fa ba ni ce zaɓinsa ba, kuna jin abin da yake faɗa. Don Allah yaya na roƙe ku kar a yi wannan haɗin, ku bar ni na auri wanda nake so." Murja, iya abin da Umma ta furta kenan cikin alamun yanayi na rashin gamsuwa. Fuska a ɗaure, yanayin kallon da Umma ta yi wa Murja ya ba ta tsoro. Umma ta ce, "Murja me kike nufi wai? Wannan magana ba mun gama da ita ba ne? Kenan kina nufin za ki sa na ji kunya kenan ko me kike nufi? To bari ki ji na gaya miki, ko bayan raina ban amince ki auri kowa ba sai Alhaji Habibu. In dai kika auri wani to ban yafe miki ba. Sai dai idan shi ne ya ce baya son ki, kuma idan kika ɓata masa rai dan ya ce baya son ki, kika ƙi ki ba shi fuska, ban yafe miki ba Murja." Umma ta shiga yi wa Murja faɗa sosai cikin ɓacin rai. Umma ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba, ran ta ɓaci sosai. Cikin kiɗima da razani Murja ta kama baki, ta haɗa hannuwanta biyu ta ɗora a bakinta ta zaro ido cikin firgici. "Umma, na shiga uku, don Allah Umma ki yi haƙuri, kalamanki sun yi tsauri a kaina." Murja ta tsinci kanta cikin matsanancin tashin hankali saboda wannan kalamai na Umma da suka ɗaga mata hankali. Ta riƙa ganin duhu, kanta na juyawa, kasa jurewa ta yi bare ta iya sarrafa kanta, ta miƙe daga kan ƙafafunta da gudu ta shiga ɗaki tana layi tana neman faɗuwa. Sai kuwa ta kama kuka mai cin rai kamar numfashinta zai ɗauke.
Shi kansa Lawan yayan Murja, maganganun na Umma sun ɗaga masa hankali sosai, ya shiga lallashin Umma kan ta sassauta kalaman nata a kan Murja. Umma, ki yi haƙuri, abu wannan abu a hankali. Insha Allah wannan haɗi zai yiwu, babu abin da zai hana. Amma Umma, kar ki ɗaga hankalinki. Murja yarinya ce, a yanzu ba za ta gane irin gatan da muke yi mata ba. Sai dai shi ma yana goyon bayan hukuncin na Umma ne. Hakan ya kira ta suka ƙara yi mata faɗa sosai, sannan Umma ta ce ta tashi ta ji ta ta kira shi a waya. Ta ba ta umarni. Tana ji tana gani Murja, amma ta rasa abin da za ta yi saboda kiɗima, jikinta har tsima yake yi kamar mai jin zafin zazzaɓi, idanunta sun yi ja, alamun ta sha kuka ba kaɗan ba. Haka ta saita kanta ta shiga ɗaki, ta saita muryarta ta kira Habibu. Cikin sa'a kuwa tana kira na farko ya ɗauka. Murja ta gaishe da shi cikin ladabi, sannan ta gabatar masa da kanta. Sannan suka ƙara gaisawa a karo na biyu. Daga nan kuma ya yi mata godiya da faɗin ta saurare shi, yanzu yana kan uzuri, idan ya samu nutsuwa zai iya kiranta a kowane lokaci. Daga nan suka yi sallama. Ai Murja tana kashe wayar ta sake rushewa da wani magigicin sabon kuka mai shiga rai. Tana zaune gaban gado ta kifa kai cikin katifa ta yi ta rusa kukanta. Murja na tsaka da wannan yanayi sai kuwa ga kiran Khalil ya shigo wayarta. Ko kallon wayar ba ta yi ba a kira na farko, sai a na biyu ta duba wayar, sai kuwa ta Khalil ɗinta ne ke kira. Wayar ta fito da sunan da ta yi saving da shi, wato Hayati, ɗauke da tambarin Jallop a gaban sunan ya fito rangaɗaɗau a kan sikirin ɗin wayar. Wannan kira na Khalil kuwa ya ƙara sawa ta nutsa cikin kukan da take yi. Zuwa wani ɗan lokaci ta yi shiru kamar wacce rai ya fita. Sai kuwa ta fara jin wani baƙon yanayi na tsanar Habibu yana ziyartar ta. Khalil shi ne saurayin Murja da suke tare tsawon lokaci, wanda a yanzu kalmar Umma ta shiga tsakanin soyayyar tasu da Murja. Wannan masoya guda biyu, wato Khalil da Murja, hatta duniya ta gamsu da soyayyar da suke yi wa juna. Suna matuƙar ƙaunar junansu tsawon lokaci kuwa har ta kai ga sun yi wa junansu alƙawarin aure. Duk da cewar ba a yi musu baiko ba, amma Murja ta fara shiga damuwa tun lokacin da Umma ta fara furta cewar Alhaji Habibu take so ta aura. Murja tun tana kallon maganar a mara yiwuwa, domin a wancan lokaci babu wanda ya san inda Habibu yake, babu kuma wanda ya san shi bare a san inda yake. Amma a haka Umma take iƙirarin ta ba shi auren Murja a matsayin sakayya na taimakon da ya yi mata. To masu sauraro, za mu kwana a nan sai ko mun haɗu da ku a shiri na gaba. Sunana Ɗan Malam Babura da na rubuta kuma nake karantowa. Ga baƙin zuwa wannan tasha tamu, sai ku yi mana subscribe, ku yi like, ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shiri a kan lokaci. Masu sauraro, assalamu alaikum.